Daga farfajiyar Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara.
Majalisa ita ce ar idanuwan talakawa, ita ka kai sakonninmu inda ba ma kaiwa, kuma ta sa a yi aunan da nan cikin gaggawa. Majalisar dokoki tana da wannan girma.
Majalisar dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Duk ayyuka na jiha da gwamnati ka rabawa, ko mukamai hawa ka fara tantancewa. Sai da sa hannun majalisa baje ka zamowa, kasafin kuɗi ita ka ba da wannan dama.
Majalisar dokokin Zamfara.
A zamanta na yau Talata, 7 ga watan 12 shekara ta 2023. Zaman ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, inda zaman ya tattauna abubuwa guda uku. Zaman ya bibiyi wasu canje-canje da aka samu a wasu kwamitota na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, sai buƙatar da aka turo daga ɓangaren zartarwa na neman majalisa ta amince da bajet na cike gibi a kasafin shekarar 2023, inda aka buƙaci majalisar ta amince da shi, wanda a turance ake ce ma Supplementary Appropriation Bill 2023, inda ya kama biliyan 189 da miliyan 639 da dubu 929 da naira 337 da kwabo 40. Sai ƙudurin ɗan majalisar dokoki ta jihar Zamfara mai wakiltar Bungudu ta Yamma, Honorable Basiru Bello Sarkin Zango, na a yi ma yankinsa titi mai tsawon kilomita 38. Bayan buɗe zaman da addu'a daga bakin ɗan majalisa Honorable Muktar Jikan Shehu, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙaura ta Arewa.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Sai kakakin majalisar ya fara faɗin canje-canje na kwamitotan majalisar dokoki ta jihar Zamfara kamar haka.
Selection Committee, Right Honorable Speaker, Chairman, Honorable Deputy Chairman, Hon Majority Leader, Honorable Minority Whip, Honorable Majority Leader, Honorable Minority Whip, and the Clerk of the House. Rules and Business, Honorable Bello Muhammad Mazawaje, the Leader of the House, is the Chairman. Honorable Aliyu Ango Kagara, Vice Chairman. Honorable Bashir Abubakar, Member. Honorable Usman Mahmud Aliyu, Member. Honorable Ibrahim T. Tukur, Member. Honorable Nazu Abdullahi, Member. Public Account, Honorable Adamu Aliyu, the Deputy Speaker, as the
Daga nan sai kakakin majalisar dokokin ya yi kira ga Majority Leader Honorable Bello Muhammad Mazawaje ya gabatar da ƙudurin bajet na cike gibi.
My colleagues, the honorable members, the next item on the order paper is the paper which is a supplementary appropriation bill and a motion. Please, let me call on Majority Leader to please present the first motion on the order paper.
Inda ya fara kamar haka.
A sunana Honorable Bello Muhammad Mazawaje Tsafe, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, sannan shugaban masu rinjaye na wannan gida mai alfarma. Ina son yi amfani da wannan dama domin na gabatar da wannan ƙuduri da nake da shi na Supplementary Appropriation Bill na budget a shekara ta 2023 a wannan gida mai alfarma. A ina neman amincewar honorable members. Yau.
Daga nan sai ɗan majalisa Honorable Bashir Gumi ya mara masa baya.
Mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na miƙe ne domin in goyi bayan wannan ƙuduri da Majority Leader ya gabatar suwa na supplementary budget Na goyi baya.
Honorable Majority Leader, please elaborate.
Sai Honorable Bello Muhammad Mazawaje ya dawo domin neman amincewarsa.
Sunana Honorable Bello Muhammad Mazawaje Tsafe, a ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, sannan shugaban masu rinjaye na wannan gida mai alfarma. Kamar yadda na faɗi farko, ina son yi amfani da wannan dama domin na gabatar da shi wannan bill da muke da shi na Supplementary Appropriation Bill na 2023. Kamar yadda ya kasance kasafin kuɗi ne wanda a kowace shekara ana kawo shi, ana kawo ita wannan majalisa mai alfarma domin a tantance abin da ke nan, wanda kuɗin shi ya kasance a biliyan 189 miliyan 639 929 sannan da 337.40. Shi ne kasafin wannan supplementary budget ɗin da muke da shi a yanzu. Sai members aka kawo shi daga executive domin tantancewa kamar yadda aka saba. Na gode.
Daga nan sai aka fara tafka muhawara, inda Honorable Faruku Musa Dosara, ɗan majalisa mai wakiltar Maradun ta ɗaya, ya fara kamar haka.
The floor is now open for any question or observation. Honorable Faruk Musa Dosara.
Sunana Honorable Faruk Musa Dosara, ɗan majalisa mai wakiltar Maradun ta ɗaya. Mai girma shugaban majalisa, 'yan uwana 'yan majalisa, kamar yadda abin da majority leader ya gabatar a gaban wannan gida mai alfarma na kasafin kuɗi na cike gibi na budget na shekara ta 2023. Abin da nake son in ce a nan, na ga an gabatar da supplementary budget na naira biliyan 189 da miliyan 639 da dubu 929 da 337 da kwabo 40. To ni abin da nake son in ce a nan, na kamar abin da an ka gabatar a gaban wannan gida mai alfarma ya wuce abin da a budget na shekara ta 2023. Da mu gyara, mu duba wannan wanda yake suke da alhaki, a gayyato su su yi ma majalisa bayani don a ɗauki matakin da ya dace a ɗauka. Na gode, assalamu alaikum.
Honorable Faruk Musa Dosara, thank you for the observation.
Sai kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, ya nemi a ci gaba da tafka muhawara.
Any contribution or observation? I think Honorable Faruk Musa Dosara will refer, when we refer the bill to the committee concerned, I think we will ask them for the observation to look on into it. If there is need for the invitation, so they will send the invitation to the commissioner, inshallah.
Bayan nan sai ya yi kira ga akawuntan majalisa, wato Mamudu Aliyu, ya yi karatu na ɗaya da na biyu.
With your permission, I would like to call on the clerk of the House to give the bill first and second reading. Those in support say aye, those against say nay. The ayes have it. Mr. Clerk, give the bill first and second reading.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. Speaker, sir, honorable members, this law may be cited as Supplementary Appropriation Law 2023, first reading. Mr. Speaker, sir, honorable members, this bill is for a law to provide for the issuance and supplementary appropriation from the Consolidated Revenue Fund of Zamfara State The sum of 189 billion 639 million 929,337 naira 40 kobo only for the fiscal year ending 34th December 2023, second reading.
Sai aka hannunta ƙudurin ga kwamitin kuɗi wato Finance, inda Honorable Abdullahi Kuturu yake jagoranta.
Wannan aiki da aka ba kwamiti ɗina, yana tabbatar da mai girma Speaker da sauran 'yan majalisa cewa Allah ya so we are up to the task. Insha Allah za mu yi aiki ba dare ba rana.
Sai kakakin majalisar ya ba kwamitin awa 24 domin dawo da bayanai kan wannan kwamiti.
The Finance and Appropriation, and we are giving them 40, 24 hours before their finding. Those in support of this say aye, those against say nay. The ayes have it.
Sai aka kira ɗan majalisa Honorable Basiru Sarkin Zango ya gabatar da ƙuduri na neman a gina masa hanya a yankinsa da yake wakilta na Bingi North mai tsawon kilomita 38.
Honorable Basiru Bello, ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu. Na miƙe tsaye domin in gabatar da koke ƙorafi na yankin Bingi North mai tsawon kilomita 38, ɗaya daga cikin yankunan da Allah ya nufa duka wakilta. Assalamu alaikum.
Inda ɗan majalisa mai wakiltar Maru Honorable Mika'ilu Ɗangulbi ya mara masa baya.
Sunana Honorable Kabiru Mika'ilu Ɗangulbi, ɗan majalisa mai wakiltar Maru. An miƙe tsaye ne domin goyi bayan wannan ƙuduri da ɗan uwana Honorable Bashir Bello ya gabatar na neman wannan gida ya amince da gina wannan titi.
Daga nan sai ɗan majalisa ya sake dawowa domin ci gaba da gabatar da ƙudurin nasa na neman a gina masa hanya a yankinsa.
Bungudu ta Yamma. Na miƙe tsaye ne domin gabatar da ƙorarruka a kan ɗaya daga cikin yanki na Bingi North. Akwai hanya wadda ta tashi daga tashar Abu zuwa Lamba mai kilomita 14, daga Lamba zuwa gidan Liman kilomita 8.
Sai ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu Honorable Yakubu Almajir Bela ya mara masa baya kamar haka.
Nomawa domin ƙara haɓaka arzikin jihar Zamfara da kuma kawo rabar a wannan jihar ta mai albarka. Na gode.
Nan kuma ɗan majalisa mai wakiltar Maradun ta ɗaya Honorable Faruku Dosara ya mara masa baya.
Akan buƙatar da ɗan uwana ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Yamma ya gabatar a gaban wannan gida mai alfarma domin a sa mashi baki kuma.
Daga nan sai majalisa ta amince da a yi kira ga gwamnatin jiha domin a gina masa hanyar.
On the motion for the construction of 38 kilometer that started from Tashar Abu to Lamba, 14 kilometer Lamba, aye, those against say nay. The ayes have it.
Daga nan sai aka kira Honorable Muhammad Bello Mazawaje da ya nemi a ɗage zaman majalisar zuwa gobe ƙarfe 10.
Majalisa ta Gabas, shugaban masu rinjaye na wannan gida mai alfarma, ina neman amincewa wannan gida mai alfarma da mu ɗage wannan gida zuwa gobe ba 6 ga wata ƙarfe 10 na safe insha Allah. Na gode.
Honorable Amiru Ahmad Keta ya mara masa baya kamar haka.
Ɗan majalisa, sunana Honorable Amir Ahmad Keta, member representing Tsafe West. Na miƙe ne domin in goyi bayan ƙudurin ɗage wannan zama da majority leader ya gabatar zuwa gobe insha Allah.
Sai aka kira Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji ya rufe zaman da addu'a.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da haka muka zo ƙarshen wannan shiri na daga farfajiyar Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. A madadin waɗanda na taimaka na kawo muku wannan shiri, Yusuf Hashimu Sani.
Da kuma sakataren 'yan jaridu na majalisar Bello Madaro Kuriya. Sai ni jagoran shirin Bello Hassani nake cewa ma'assalam.